Yarena Addinina, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Najib na dawowa daga aiki ƙarfe 6 daidai na yamma. Ya iske su su duka a babban falo. Ya ce, "Yauwa Zubaida, dama so nake Suhaib ya tafi in ci ubanki. Yaushe Suhaib ya zama sa'anki da za ki ji yanzu shi kike so? Don kawai ki caza masa zuciya a ga laifinsa? Bayan kin san wacce yake so?" Mama ta dakatar da shi ta ce, "Ya isa haka don Allah. Yarinyar nan ta ce ta yi kuskure, a yafe mata. Da safe babanku ya yi mata faɗa. Zance ya wuce, za ta auri Muslim ɗin wanda aka yi wa alƙawari." Duk abin nan da ake, Suhaib bai sani ba, yana can yana ta lallashin zuciyarsa. Ya zai yi? Dole ya haƙura ya auri Zubaida. Amma ya ji shiru, babu wanda ya taɓa kiransa a waya ya yi masa zancen aurensa da Zubaida. Baba na Doko ma ya taɓa kiransa suka sha hira, har suka yi sallama bai yi masa zancen auren ba. Sai abin ya fara ba wa Suhaib tsoro har ya damu. Yana tsoron ko Baba na Kano ya yi fushi ne, yana ganin baya son 'yarsa. Haka Suhaib yake ta wasuwasi shi kaɗai a ransa. Ya kira Najib ta layin ofis suka gaisa, suka sha hira. Najib bai nuna masa alamar damuwa ba. Babu alamar akwai wani laifi da ya yi masa. Aka kwana biyu Suhaib ya kira Mama. Ko ɗaya bata canza masa ba. Sai ya kira lambar gidan maƙwabtansu. Bayan sun gaisa da matar gidan, Maman Faruk suke kiranta. Sai ya ce a kira masa Naja'atu zai sake bugowa. Faruk ya zo kiran Naja'atu ba ta nan. Sai Zubaida ce kawai a gidan. Ta tambayi Faruk, waye yake kiran Naja'atu? Ya ce Yaya Suhaib ne ya ce ta zo ta ɗauki waya. Mamaki ya rufe Zubaida. Ta fara tunanin ko dai wayar gidansu ta samu matsala ne, ya kasa kamo ta. Sai ta ɗauki kan wayar ta ji lafiya. Tana ɗauka ta ji ƙalau tana yi. Ta ce da Faruk, je ka ce ga ta nan zuwa. Zubaida ta suri gyale ta nufi gidan maƙwabtan nasu. Tana shiga falon gidan ko gaisawa ba su yi da Maman Faruk ba. Waya ta hau ruri. Maman Faruk ta ce, "Ina jin Suhaib ɗin ne ma." Zubaida ta ƙarasa wajen wayar a hankali. Gabanta yana faɗuwa. Ta ɗauka. Ba tare da ta iya cewa komai ba. Da Maman Faruk ta ga Zubaida ta kasa magana, sai ta yi tunanin ko wani sirri za su yi, sai ta ja hannun yaronta suka fita daga falon. Ba ta san fargaba, tsoro da tunanin son Suhaib ne ya hana Zubaida magana ba. Suhaib yana ta magana shi kaɗai ya ce, "Naja'atu ce?" Ta amsa da cewa, "Eh." Ya ce, "Wai ba kya magana ne? Ko ba ki iya gaisuwa ba ne? Ba an ce miki Suhaib ba ne ba?" Muryar tana karkarwa ta gaishe shi, sai ya gane muryar Zubaida ce. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Naja'atu ko Zubaida?" Ta ce, "Zubaida ce." Naja'atu ba ta nan. Suhaib ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi. Ya rasa mai zai ce mata. Kawai sai ya ajiye kan wayar. Bai so Zubaida ta san ya kira Naja'atu ba. Cikin sirri yake so ya tambaye ta halin da ake ciki game da maganar aurensa da Zubaidar. Suhaib ya yi dogon tunani, ya ga mafita ita ce ya kira Baba na Kano su yi magana. Hakika kamar yadda mahaifansa suka faɗa gaskiya ne. Bai dace ya ruɗi irin Baba na Kano ba, ya yi mursisi ya ƙi auren 'yarsa bayan ta faɗa shi take so. Ya ci sa'a kuwa, ya sami Baba na Kano a layin wayarsa na ofis. Bayan sun gaisa sun taɓa 'yar hira akan harkokin kwangila da kasuwanci. Sai Suhaib ya yi gyaran murya ya ce, "Baba, ina tunanin zan zo Kano ƙarshen watan nan, akan maganar da muka yi da kai." Baba ya tambayi Suhaib ya ce, "Wace maganar fa?" Suhaib ya hau kame-kame can ya ce, "Zance na da Zubaida." Baba ya yi murmushi ya ce, "Ai wannan zancen ya wuce tuntuni. Ba su faɗa maka ba ne? Kar ka damu kanka, ka ci gaba da harkokinka. Zubaida ta yarda za ta auri Muslim. Dama mun yi maganar aurensa tuntuni da babansa." Suhaib ya ce, "Amma Baba ai." Baba ya katse shi ya ce, "Na ce ka kwantar da hankalinka. Ka manta da zancen, ya wuce. Baba na Doko ma ya gamsu da hujjojin da na bashi. Ba komai Suhaib, kar ka damu." Suka yi sallama suka ajiye kan waya.
Suhaib ya shiga halin damuwa mai tsanani, yana ganin anya Baba na Kano ko dai ya ɗauka baya son 'yarsa ne. Sai Suhaib ya kira Najib ya tuntuɓe shi da zancen aurensa da Zubaidar. Irin kalaman da Baba ya faɗa masa haka Najib ya faɗa masa. Hankalin Suhaib a tashe ya hawo jirgi ya zo Kano babu shiri. Ya iske Mama ita kaɗai a gida, ta yi matuƙar mamakin ganin Suhaib. Bayan sun gaisa sai ta ce, "Amma baka ce min za ka zo kwanan nan ba." Suhaib ya ce, "Wallahi ni ma ba shiri na taho." Bayan ya zauna ta sa masu aiki suka kawo masa ruwa da abinci. Ya tambaye ta ina 'yan gidan. Ta ce duk sun tafi harkokinsu sai ita kaɗai. Suhaib ya gyara zama ya zayyana mata abin da ke tafe da shi. Ya zo a kan maganar aurensa da Zubaida. Ya faɗa mata yadda suka yi da Baba da Najib. Sun ce ya kwantar da hankalinsa, kar ya damu, Zubaida za ta auri Muslim. Sai yake ganin kamar fushi suka yi ko suna ganin shi ya ƙi aurenta. Shi kuma ba haka ba ne, tabbas Iman yake so. Amma ina Iman ɗin take yanzu? Kuma ko tana nan, ai wata kusan ta fi wata. Gara ya auri ƙanwarsa Zubaida. Haka Suhaib ya karkace yana yi wa uwar 'ya daɗin baki. Alhalin har ga Allah, Iman ya fi so ya aura. Mama ta ji daɗi sosai da kalaman Suhaib. Ɗan sauran ƙullatar da ta yi masa sai ta goge. Ta yi dariya ta ce, "Haba haba Suhaib, kar ma ka kawo wannan a ranka. Mun san ba za ka ƙi auren ƙanwarka ba. Kai da idan babu ranmu, kai za ka zaɓar mata miji na gari wanda zai riƙe ta da amana." Ta zayyano wa Suhaib dalilin da ya sa mahaifinta ya ce ta auri Muslim ɗin, tunda har an yi magana da mahaifinsa. Shi ma yaro ne mai hankali, mai son ta. Suhaib ya ji daɗi tamkar an sauke masa wani kaya danƙameme mai nauyi a kansa. Ya yi ta addu'a a kan Allah ya sa haka shi ya fi alheri, kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Mama tana amsawa da amin. Ya ce ta ba shi makullin motarta zai je Doko gobe zai dawo. Jibi kuma zai koma Lagos. Suhaib ya iso Doko, ya ci sa'a ya iske mahaifinsa da mahaifiyarsa a gida. Ya zauna ya tambaye su dalilin da ya sa aka fasa aurensa. Shi dai ga yadda suka faɗa masa a Kano. Ya zayyana musu yadda suka yi da iyayen Zubaida. Har ya nuna bai ji daɗi ba da aka ce an yi wa Zubaida miji, don shi yanzu ya zo da shirin aurenta. Mahaifinsa ya ce, "Ai daman Zubaida ta wuce ka, bayan har an kawo min kuɗin aurenta. Kuma na karɓa, sai dai ka nemi wata. In kuma har yanzu Iman kake jira, sai ka yi ta jiran yarinyar da baka tabbatar ba ma ko tana raye ko ta mutu. Yanzu nan da watanni 3 za a yi auren Zubaida, Naja'atu da Najib. Shi ma ya ce min ya samu mata, zai yi mana magana lokacin da za mu kai kuɗin auren. Ka zauna kana turo hula gaban goshi, za ka tsufa ba ka yi aure ba, ƙannenka za su yi aure su haihu." Suhaib ya yi dariya ya ce, "Lokaci dai Baba." Gwaggo ta hau lallashin Suhaib a kan ya yi haƙuri ya nemi wata, ya haƙura da jiran Iman, shi ma nan da wata ukun a haɗa da na 'yan uwansa. Bayan komawar Suhaib Lagos da wata 2, Najib ya kira Suhaib a waya. A lokacin Suhaib ya tare a danƙareren gidansa na Abuja. Yana zaune a bakin swimming pool ɗin gidan a kishingiɗe kan kujerar hutawa. Suhaib ya amsa wayar Najib cikin fara'a ya ce, "Najib, ka ƙi zuwa sabon gidana ko? Balle ka kawo su Mama da Baba da Gwaggo. Hajja 'yar Hajja, Zubaida da Naja'atu da sauran dangi su zo su sa albarka ko?" Najib ya yi dariya ya ce, "Ai ni zuwa Abuja zai yi min wuya. Ka san yanayin aikina. Amma nan da wata guda zan ɗauki hutun bikina. A gidan za mu yi honeymoon ni da amaryata." Suhaib ya tuntsire da dariya ya ce, "Ka ji sarkin maƙaryata. Ƙarya kake yi, kana cewa ka samu mata, har yau babu wanda ka taɓa nuna wa ita." Najib ya ce, "Wallahi da gaske nake.
Yau kuwa za ku gaisa da ita, da bakinta za ta faɗa maka sunanta. Suhaib ya ji muryar mace ta karɓi waya a hannun Najib. Ta gaishe da Suhaib. Suhaib ya amsa cike da tunanin kamar ya san mai muryar. Sai ya ce, "Amarya, yaya sunanki?" Ta ce, "Sunana Naja'atu." Suhaib ya zabura ya tashi tsaye ya ce, "Wace Naja'atun?" Babu tantama har muryar Naja'atu ƙanwarsa ce. Ta ba wa Najib wayar, ta zura ɗaki da gudu ita ma. Sai yanzu ta gane Suhaib ne, don Najib bai faɗa mata ba ko waye za ta yi waya da shi. Najib ya karɓa yana dariya ya ce, "Ita ce matata. Wallahi ita zan aura insha Allah." Mamaki ya rufe Suhaib, ko kaɗan babu wanda ya san Najib da Naja'atu suna soyayya. Bayan wata guda, Suhaib ya zo Kano aka sha bikin Zubaida da Muslim. Najib da Naja'atu. Suhaib ya yi musu hidima da dukiyarsa abinsa. Mutane suka yi ta mamaki, duk wanda ya zo bikin sai ya ƙunshi goma ta arziki. Gidan amare ya ƙawatu da gadaje da kujeru, show glass da kayan kicin, duk na Dubai da London. Baba na Kano ya siya wasu, Suhaib kuma ya siyi sauran. Bayan an sha shagalin biki, Suhaib ya koma Abuja, cike da damuwa kan damuwa. Ya san yanzu idon kowa ya dawo kansa, dole za a dame shi da zancen aure a dangi. Hankalinsa a tashe, duk ya bi ya sukurkuce, yana cikin tashin hankali, tunda ya kasa zaɓar wata ya aura. Wacce yake so yake jira kuma shiru, ba ita babu labarinta. Suhaib ya dubi sama da ƙasa a gidansa, babu abin da ya nema ya rasa na rayuwar jin daɗin duniya. Ya jawo wata briefcase ya buɗe, babu abin da ke cikinta sai dollars. Ya wurgar da akwatin kuɗin da ke ciki ya watse a tsakiyar ɗakin. Ya buga kai a jikin gadon da yake zaune. Ya ce, "Babu abin da na nema na rasa a duniyar nan, amma ba na jin daɗin rayuwata saboda na rasa Iman, na rasa farin cikina." Kwanci tashi, shekarar auren su Najib 3, su Naja'atu har sun gama bautar ƙasa. Zubaida ta haifi 'yan biyu, mace da namiji. Aka saka musu suna Hauwa da Adam. Amma Naja'atu da Najib Allah bai ba su haihuwa ba. Suna neman haihuwa ido rufe. Suhaib da Najib suka je Umara a watan Maulud. Ba su cika zama a katafaren hotel ɗin da suka sauka ba. Ko da yaushe suna harami, babu abin da suke sai ibada. Babbar matsalar Najib shi ne Allah ya ba su haihuwa, shi da matarsa Naja'atu. Sai kuma Allah ya sa a ƙara masa girma a wajen aikinsa. Suhaib kuwa, bayan ya nema wa kansa da iyayensa gafara, sai addu'ar Allah ya haɗa shi da Iman kuma ya aure ta, domin ya kasa aure har yanzu, bayan duk abokansa da ƙannensa sun yi aure sun hayayyafa. Ɗawafi suke ta yi. Suhaib ya ɗaga hannu yana addu'a, faɗi yake, "Allah ka jeho min Iman, ina zuwa Najeriya. Allah ka sa in auri Iman. Allah kai ka halicce ni, ka halicci Iman. Allah ka sa Iman ce matata. Allah kai ka haɗa ni da Iman, ka raba mu. Allah ka sake haɗa mu, alfarmar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Najib da ke kusa da shi ya ƙarasa salatin. Suhaib ya juyo ya kalli Najib ya ce, "Dama kana jin abin da nake cewa?" Najib ya ce, "Wanda yake nesa da kai ma zai ji, balle ni da nake kusa da kai. Ai a fili kake faɗa ɓaro-ɓaro. Ina jin ka. Wannan shi ne zagayenmu na shida, amma abu ɗaya kake roƙo, Iman, Iman, Iman kawai kake ambato. Ba gara ka dinga sirkawa da idan ba ita ba wadda ta fi ta?" Wani tsohon Bahaushe a bayansu ya ce, "Ai ina bayanku, duk zagayen nan da kuke yi Iman kawai kake kira." Wasu mata Larabawa guda biyu a gabansu. Ƙawaye ne ko kuma ya da ƙanwa, su ma tare suke zagayen, sai suka waiwayo suna kallon Suhaib kamar sun san su ko kuma suna jin abin da suke cewa. Duk da dai baƙaƙen kaya ne a jikin matan tun daga sama har ƙasa, babu abin da za ka gani sai farin tafin hannunsu, sun rufe fuskarsu da niƙab.
Hawaye ya kwararo daga idanuwan Suhaib, ganin ya fara zautuwa har ya zama abin kallo, saboda ambaton Iman. Sonta ya zame masa tamkar numfashinsa. Yadda dole zai yi numfashi, haka dole Iman tana ransa. Da suka kewayo na bakwai kenan, sai suka yi ƙoƙarin fitowa daga wajen ɗawafin zuwa bayan Muƙami Ibrahim don su yi sallar nafila raka'a biyu, wacce ake yi idan an gama ɗawafi. Tare suka fito da Bahaushen tsohon nan yana bayansu da matan Larabawan nan guda biyu na gabansu, su ma sun yi zagaye bakwai. Suka yi nafila a waje ɗaya. Daidai lokacin aka kira sallar magariba. Suka jira aka yi sallar isha'i. Suhaib yana addu'a, sai Najib ya ce da Suhaib, "Muna jin ka fa har yanzu." A zuciyarsa yake addu'a, amma baya sanin sanda addu'ar take fitowa. Iman dai yake kira. Tsohon nan ya ce da Suhaib, "Yaro, wace ce Iman?" Najib ya ce, "Wacce yake so ya aura, amma bai san inda take ba, kuma ya kasa daina son ta." Tsohon ya ce, "Allah sarki, sannu yaro, Allah mai amsa addu'a ne, zai bayyana maka ita ka ji ko? Insha Allah." Suhaib ya kasa magana, amma a zuciyarsa ya ce amin. Ɗaya daga cikin Larabawan nan biyu ta matso ta yi musu sallama. Su duka ukun suka amsa. Ta yi magana da Larabci, su duka ukun ba su gane abin da take cewa ba. Sai suka ji ta yi Hausa ta ce, Allah mai karɓar addu'a ya haɗa ka da Iman. Sai suka zazzare idanu suna kallon kallo, su kalli junansu su kalle ta. Babu wanda ya iya ba ta amsa ko kuma ya tambaye ta me take nufi. Babban abin mamaki, Balarabiyar Saudiyya da ta iya Hausa raɗau. Bayan wannan ma, ya aka yi ta san sunan Suhaib? Ta sa hannayenta farare tas, ta buɗe niƙab ɗin da ke fuskarta, sai ga fuskar Iman. Iman ce Allah ya haɗa Suhaib da ita, inda bai taɓa tsammani ba. Su duka ukun suka haɗa baki suka ce, "Allahu Akbar." Kafin Suhaib ya ce komai, sai da ya tashi ya yi sallar nafila raka'a biyu, ya idar, sannan ya ce, "Iman, Iman, ke ce?" Ta yi dariyar nan tata mai ƙayatar da mai kallonta. Ta ce, "Yaya Suhaib, ni ce." Cike da fargaba yana in'ina ya tambaye ta ya ce, "Iman, kin yi aure?" Kafin ta ba shi amsa na kusa da shi zai iya jiyo bugun zuciyarsa, saboda fargabar irin amsar da za ta ba shi. Ba Suhaib kaɗai ba, har da Najib da tsohon nan, zuciyarsu bugawa take uku-uku. Allah ya sa amsar ita ce ba ta yi aure ba. Iman ta yi murmushi, gami da rufe ido don kunya. Can ta ɗago ta ga sun zubo mata ido suna jiran abin da zai fito daga bakinta ta ce, "Ban yi aure ba. Najib, kai fa, ka yi aure?" Najib ya ce, "Eh, na yi aure, amma Suhaib bai yi ba." Su duka suka yi dariya. Najib ya ce, "Ai na san Suhaib kike so ki tambaya ko ya yi aure ko bai yi ba? To bai yi ba." Shi kuwa gogon sai murmushi yake kawai, daɗi zai kashe shi. Najib ya zunguri Suhaib ya ce, "Tashi ka sake yin nafila raka'a biyu, ba ta da aure." Suhaib ya tashi ya tayar da iƙama. Ita kuma Iman sai dariya take yi musu kawai. Kamar yadda su Najib suka saba, idan suka idar da sallar isha'i, sai su koma hotel su ci abinci su yi wanka, sannan su kwanta ba tare da sun yi shafa'i da wuturi ba. Su tashi ƙarfe 2n dare, su dawo masallaci su yi ta nafilfili har sai kusan asuba sai su yi shafa'i da wuturi, su yi sallar asuba tare da liman. Bayan an idar, sai su yi ta ɗawafi har gari ya waye. Sannan su koma gida su ci abincin safe, sai su sake kwanciya su yi barci har sai da azahar, sannan suke tashi su yi wanka su ci abinci, sannan su koma harami a yi sallar azahar da su. Suhaib, Najib, Baba Tsoho, Iman da ƙawarta suka fito daga masallaci zuwa bakin titi. Iman ta ce, "Ya kamata mu je ku ga gidan da nake zaune." Najib ya ce, "Tare da 'yan garinku kika zo?" Iman ta ce, "A'a, ni ai yanzu shekarata 4 kenan a A ƙasar nan. To masu sauraro.